Jama'a, barkanmu da wannan lokaci, Yaya Nuran nan ne dai naku na kan TikTok. Kamar yadda al'umma suke sani cewa Abba C Sale shine shahararren da ya shahara a ɓangarori da dama. To amma dai daga baya kuma mun ji raɗe-raɗin cewar ya bar wancan ɓangaren na yin comedy, ya dawo interview. Daga nan kuma aka ƙara cewa ya bar interview ɗin ma, wai ya koma TikTok. To amma 'yan shafin TikTok ɗin ma sun yi guzuri tsomar cewa ai ya bar TikTok ɗin tunda har ya fara soyayya da Diyalle. Yayin kuma da waɗansu suke cewa wai shin a tambayin masa Abba C Sale cewa menene dalilin ma'anar "na sake dawowa", tunda dai wasu 'yan guntattakin bidiyon sa da yake fitarwa a duk lokacin da za su fita sai wannan kalma ta zo ta cewa "na sake dawowa". To amma dai kafin na kai ku ga nisa, za mu tattare wannan tambayoyi ga baki ɗaya, mu dunkule su guri ɗaya, mu yi su dalla-dalla kafin mu kai ga nisan. Gashi da bakinsa. Malam Abba, za ka iya gabatar mana da kanka, takaitaccen tarihinka, domin mai sauraro ya fi fahimta. Malam Abba, gare ka.
To, salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ni dai kamar yadda kuka sani, sunana Abba C Sale, amma asalin sunana Sadiq Sani Yahaya. Yawwa, wannan C Salen daga baya aka samu ta, don kakana ba sunansa Sale ba. Yawwa, babana kuma sunansa ba daga C ya fara ba.
Gaskiya ne.
Yawwa, sannan an haife ni a garin Kano, na yi karatu na a garin Kano, a taƙaice kenan.
To na'am. A wasu suna ta raɗe raɗin cewar ka baro wancan sashi na yin comedy ka koma interview. Menene dalilin yasa ka bar comedy ka dawo interview?
To, ni dai kana magana na bar interview ne na dawo comedy ko kuma comedy na bari?
Wanne ka fara yi kenan na farko?
Ni dai asali da can lokaci mai tsayi da ya wuce comedy nake noma.
Sai ka dawo interview.
Sai daga baya sai na dawo comedy interview.
To me dalilin
To shi ma comedy interview daga baya sai na dan ajiye shi, sai na koma normal comedy. Yawwa, kuma kowanne akwai dalilin da ya sa na tsatsayar da su. Shi wancan comedy na farko sanda na fara tun ina dan ƙarami ma, don ka nemo wannan bidiyon za a gani ina ƙarami sosai. Abokaina ne suka dinga bani matsala lokacin. Lokacin ko irin su YouTube ɗin nan da waye waye babu. Idan muka yi ma yawanci a WhatsApp ake dora ko Instagram na sakan 15. To sai a lokacin ba biyan abokaina nake yi ba, sai in ce ku taso mu je mu comedy, sai su dinga cewa wannan shirman abin da nake yi kaza kaza, ɓata lokaci, shirme, waye waye, maganganu dai kala kala, ba abin da ba a ce mun. To har abin dai na ji kuma ina so kawai na ji haushi, kawai sai na ce wannan comedy ajiye shi zan yi, sai na koma waƙe-waƙe na ma a lokacin kaza kaza. To sai daga baya sai wata idea ta faɗo min, to in dawo yin wani abu mana, comedy interview, ya zama comedy ina yi amma ba tare da ni kaɗai zan yi comedy, ina zaune kawai zan tsara kai me yasa kai kaza, kai me yasa. To wannan zai fi mun sauƙi, kaga ba sai na je na tuno mutane wai mun zo wai muna comedy da su ba, kaza kaza kaza.
Babu wanda ya kai ku iya aro kaya, shiga gidan haya, hawa mota haya, packaging da a duniya ni ban ga wanda ya fi ku iyawa ba.
Sha sha sha.
Wannan fa ba komai ba ne ba illa act. Ya kuke gani, na iya acting?
To je ka.
Ya za mu yi magana kuma kana korata?
Shine dalilin.
To bayan na yi comedy interview kuma aka ga na yi suna a comedy interview, to sai kuma daga baya sai aka zo ana nema na ya za in sa mutum a yi comedy da ni, waye waye. To sai kuma wannan abin sai ja hankali na, sai kawai na dawo shi ma wannan comedy.
Yanzu na wuce ajin.
Yanzu abokina muna tare tun muna yara. Tun muna yara.
Dan Allah abokina, dan Allah.
Saboda ya samu miliyan 20.
To dole sai ya ni yanzu na fi ƙarfin ajin.
To a halin yanzu dai tambayar Salma Ibrahim Dakata ta ce a tambayan mata Abba C Sale cewar ita dai a lokacin da ta san shi cewa shine wanda ya fara yin comedy interview. Amma shin menene dalilin da ya sa bai fito ya bayyana kansa a cewar shine ya fara yin wannan aiki ba, ko kuma ya haƙura ne, ko kuma a'a shi ma a wajen wasu ya gani? Ana so a samu bambancin wannan zance domin wasu suna tunanin kai ne ka fara yi, wasu kuma suna tunanin a'a kai ma gani kai. Ko menene gaskiyar wannan al'amari?
Gaskiya comedy interview ba ka san wani abin ka faɗa ka ce kai ka fara, sai a ɗauka alfahari kake yi. To ba alfahari ba, ni ne na fara yin comedy interview. Idan kuma wani ya taɓa yin comedy interview kafin ni, to ban sani ba, amma ni dai lokacin da na fara, ni dai ban san wani yana yi ba. Sai daga baya akwai wani aboki na Bin Salis, sai na ga shi ma yana yi. Sai aboki na Muhammad Abba, sai na ga shi ma yana yi. Abin da dai zan ce, akwai wanda na kwaikwayi abubuwa da yawa a gunsa, Wanda shi bai ma sani ba, kuma shi ma yanzu abokina ne, amma bai san na kwaikwayi abubuwa da yawa a gunsa ba, amma ba ɓangaren comedy interview ba, a normal comedy, shine Bushkido. Bushkido, lokacin da da can nake yin comedy, akwai abubuwan da gaskiya idea da waye a wajensa, in na kalli comedy sa na da, to ina ƙara ilimi. Lokacin ban ma san in hau YouTube in duba yanda zan, yanzu ina hawa YouTube in duba kaza kaza kaza, amma lokacin kawai sai na ga an yi, sai ni ma in kwaikwayi wani abu daga ciki. To Bushkido gaskiya na kwaikwaye shi a abubuwa da yawa a comedy. Yau wannan shine a ɓangaren.
Tambaya ta gaba kuma take cewa daga wajen Baba Sani Radical, ya ce a tambayan masa Abba Sale menene dalilin da yasa yake ganin sa da celebrity wanda in yana tunanin an gan shi a da da wannan, sai a zo kuma a gan shi da wannan. Misali, za mu yi abin dalla-dalla. Da dai ya ce da Billy O ya san ka, kuma sai ya fahimci cewa sabon da ke tsakaninka da Adam A Zango ya ma so ya fi na Billy O ɗin. Haka kwatsam sai aka ganka kuma da Ali Nuhu. Kwatsam kuma sai ga shi ga Hamisu Breaker, inda Hamisu Breaker yake yin wani bidiyo yana cewa haɗuwarsa da Abba Sale fa ba ta yanzu ba ce. Ko menene gaskiya al'amarin nan? Ya ce tun yanzu kai kana industry ne tun a da, ko kuma sai a yanzu ka fara, ko kuma samsam kai ba ɗan industry ba ne? Amma in ba ɗan industry ba ne kai, menene ya kawo cewa duk wani celebrity sai a ga tsakaninka da shi akwai sanayya mai girma? Ko menene dalilin haka gare ka dai?
To, gaskiya alaƙa ta da celebrities, kamar yadda ka faɗa, kamar yanzu misali Boss Adam A Zango da Sarki Ali Nuhu da Hamisu Breaker da ragowar ma wasu wayanda ma baka faɗa ba, alaƙa ta da su alaƙa ce mai kyau. Saboda gaskiya ni ina da wani abu, idan ina tare da kai, kowaye kai, to ina tare da kai tsakani da Allah ne. Duk abin da yake fuskata to shine a zuciyata. To su kuma celebrity mu suna son wani abu. Duk wayannan celebrity, ba ma iya wayannan ba, abin da suke so, idan kana tare da, kamar yanzu misali kai Hamisu Breaker ne ko kai Adam A Zango ne, idan muna tare da kai, kar ka dinga kawo min hirar Ali Nuhu. In kai Adam A Zango ne misali, kan na dinga kawo maka hirar Ali Nuhu, saboda wannan shine kamar munafunci kenan. Yawwa, ni ba zan kawo maka hirar wani ba. Idan muna magana da kai, iya maganar da muke da kai ita zan dinga yi. Haka ta zalika idan muna tare da Sarki Ali Nuhu, ba zan dinga zuwa ina kai masa hirar Adam A Zango ba. Haka idan muna tare da Hamisu Breaker, ba zan kai masa hirar wane ba. Kawai muna tare da kai muna hira normal, eh, za mu yi hira. To su kuma artist ɗin nan namu ba sa son wannan abin, suna ankara da kai. Idan yanzu alal misali kana kawo musu hirar wani celebrity misali, to su ma sun san kana ɗaukan nasu kana zuwa kana kai musu wannan. To kuma ni gaskiya ba zan wa mutum rashin kunya ba. Idan babba ne kai, zan baka girman ka daidai yanda Allah ya baka. Yauwa, saboda Allah ne ya riga ya baka. To shi yasa za ga kowa muna da kyakkyawar alaka da shi, kuma suna taimaka min ta bangarori da dama, musamman wayannan guda ukun da ka faɗa. Boss Adam, shi kaga boss ina ne ma, duniya ma ta riga ta sani. Sarki Ali Nuhu shi ma yana taimaka min a bangarori da dama na promoting, sai in yi waƙa sai ya reposting ɗinta a Instagram ko comedy ko wani abu da ya kama da haka. Haka zalika shi ma Hamisu Breaker, shi ma ba yau aka fara ba, an daɗe. Yau duk dai mutane ne da kuma wasu irin su, yawa, su Oga Buza Dan Fillo, su Mufi, su Ayatul Lai, su duka dai ga su nan mutanen mu. Duk wanda ya suna za ga kusan muna da alaka da shi, saboda gaskiya kuma ba ma wannan ba, ba ma iya ɓangaren wannan ba, har ɓangaren sha'irai.
Sai sun yi suna kake da alaka da su kuma tun kafin su suna?
A gaskiya tun kafin mutum ya suna, kan mutum ya ce
To kai dai a taƙaice kawai in ka zo kana awala da mutum ya kwantar da hankalinsa.
Yauwa, kawai a ni ba haka ne ba, haka ya ce ba. Kawai dai muna da alaka da mutane da dama kawai shine. Akwai wanda ba su sunan ba kuma muna da alaka da su, kuma ina kai ka akwai wanda kamar misali sha'irai.
Za mu shigo kafin mu zo nan.
Okay, to shikenan, ba kuma insha Allah.
Amma dai wannan shine babban
Wannan dai shine a taƙaice, yauwa, mutunci ne.
To za mu iya ɗauko tambaya ta gaba mu gabatar?
Na'am. Bismillah, ba.
To sai kuma tambaya ta gaba, ita kuma ta shigo daga Hajiya Lami mai kwano zawa ciki. Ta ce a tambayan mata Abba Sale kan cewar yaya aka yi ne wai ya aka baro zancen Diyalle, wai shin soyayyar nan akwai ta ko kuma raɗe raɗin yan TikTok ne? Su dai ai sun shagala da cewa jira fa suke su ji an ce kawai ihim za a sha biki. Menene ke tsakaninka da Diyalle? Shin akwai soyayyar ne ko kuma raɗe raɗin jama'a ne? Wannan tambayar ce ta gaba.
Gaskiya ba wata soyayya tsakaninmu da Diyalle. Hasali ma a zahiri faɗa miki. Duk sanda ya gamma a zahiri yawanci faɗa ma ya fi yawa akan mutuncin da muke da ita. Yauwa, kawai ana yawan ganin hotunan mu tare ne, ko kuma idan na je gu za ta je, ko kuma wani abu da ya kama da haka ake ɗauka wai wata budurwa ta ce, amma ba wani wai abu da ya kama da haka. A kawai mutunci ya haɗa, amma faɗa muke yi ma.
Na ga faɗan mu ma ya fiya ko jiya a live, duk wanda ya shiga live ɗinta ya ga mun yi faɗa.
Faɗa ba wani abu ne wanda yake da la'akari, faɗa tsakaninku ne wannan. Kai a zuciyarka baka santa?
Ba dai zan ce ba na son ta ba, amma kuma dai kawai dai wuce magana. Za ka haɗa wata rigima.
A'a, ai misali.
To ai akwai inda yanzu misali ina zuwa kana
Tsakaninka da Allah. Ai na san jiyar da za ki ga wannan bidiyon.
To.
To in kina zargin wani abu ko kuma baki san da wani abu ba, ni yau zan fito miki da abu fili. Shin Abba Sale, tsakaninka da Allah kana son Diyalla ko ka santa?
Idan na ce ina son ta, za ta jawo fitina. Idan na ce ba na son ta, zai jawo fitina. To shi yasa ka ji na ce kawai a wuce wannan tambaya.
Amma idan mun tashi ni zaka gaya mun gaskiya tun
Kai tsaya in gaya mata ba na son ta. Ai ba tsoronta nake ji ba. Ai Ba na son ta kawai.
Ba ka son ta? Ba fa ka so ka ce.
Ai a wuce wajen kawai.
Za mu yi tsallako tambaya ta gaba?
Insha Allah.
Sai tambaya ta gaba kuma ta fito daga Najib Aliyu Sheka Autan Kwankwasiya. Ya ce a tambaya masa mai girma Abba Sale bakonmu na yau kan cewar wai ina aka baro maganar sha'irai ne. Shi fa inda ya sanka ya ce a ɓangaren sha'irai ya sanka. To ya maganar yabo, har yanzu ana taɓa yaban ma'aikin sallallahu alaihi wasallama ko kuma a'a kai ma an bi Murja Ibrahim Kunya ana taɓarewa akan TikTok?
A ɓangaren yabo fa ba gudu ba ja da baya. Yanda ake yi da haka ake yi yanzu. Kuma kamar yanda ɗazu na ɗauko wani bayani ban ƙarasa ba, duk sha'irai da ka sani muna da good time da su, muna da alaƙa mai kyau tsakanina da su. Hasali ma na kai level ɗin da idan wani babban mutum zai yi maulidi, yana kirawo ni ya ce yana so in haɗa masa sha'irai. Kuma idan na kirawo sha'irai, in Allah ya in dai mutum yana gari yana zuwa. Ba komai ne ya ja haka ba, kamar yadda na gaya ma, mutunci ne da iya mu'amala da mutane. Yauwa, ina ba mutum girmansa daidai wanda Allah ya bashi. Yau ba na overacting zan ce, ko kuma in yi wa mutum ba daɗi, ba na wannan abun. Kuma ɓangaren yabo, kamar yadda aka sanna a sha'iri, har yanzu sha'iri ne ni. Akwai waƙoƙin da ma suna nan za su fito in Allah yadda, kamar yanzu wannan Sadauki da muke waƙa da shi, wani yaro za a gan shi ɗan ƙararrami. Yau wato akwai waƙoƙin da in Allah yadda suna nan za mu ta yi da shi, za mu ta yi, za mu ta yi, suna nan hanya. Yau kaga yabo ba a daina ba.
Tambaya ta gaba kuma ita ta fito daga Yaya Nuran TikTok. Wannan tambaya ce mai ɗan murzawa. Ya ce a tambaya masa mai girma Abba Sale kan cewar wannan inkiya tasa ta sana sake dawowa. Menene asalinta ko kuma menene ma'anarta? Domin 'yan guntattakin bidiyoyinsa suna fitowa ne da kalmar cewa na sake dawowa. A Abba Sale, ko za a iya fayyace mana ma'anar na sake dawowa?
Na sake dawowa. Abba Sale ne.
Na sake dawo.
Na sake dawowa.
Na sake dawowa.
Abba Sale ne.
Abba Sale ne.
Da. Da. Sadiya Diyalle, mutan Taraba daga ke an kulla kyaure. Mace ta gari, ta wani fannin ma a kira ki da sinadari. Dan daɗin baki ne kawai ake zuba sukari. Bangaren ɗanɗano kuma ka nemi su gishiri.
Dole.
Ban taɓa ji an ce kina sharri ba. Ban taɓa ji an ce kin tozarta wani ba. Sadiya Diyalle, ke mutum ce mai farin jini. Sannan kuma kina da kira irin takwar jini.
To kana wannan magana na sake dawowa. A asali abin da ya kawo wannan na sake dawowa, akwai wani yaro da muke bidiyo da shi da kamar shekara 5 da ta wuce, har yanzu ma muna yi hani. To lokacin idan ya zo ofis ɗina muna ɗan yin freestyle haka. Kamar misali kaza, ka san freestyle dai kawai can baya da na fara waye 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 irin haka.
Irin na can baya.
Yauwa, misali yauwa. To sai yau muka zo muka yi. Gobe muka zo muka yi. Muna zuwa yin na jibi kawai sai na ce kai mun sake dawowa ma da nake cewa mun sake dawowa. Abba Sale, sai shi kuma ya ce Hani Biliyo. Mun sake dawowa. Abba Sale ne.
Hani Bele oh. Assalam hip hop, sallama gare ki. Kin ga sai ki amsa wa ɗan uwa gare ki.
Mun sake dawowa. Abba Sale ne.
Hani Bele oh.
To, to. A jima ana yaki ba biya ka sa rai ya ba. To kawai wannan abin sai na ji ya mun daɗi. Muna kuma zuwa yin wannan kuma cewa na sake dawowa. In ni kaɗai zan yi sai in ce na sake dawowa. Kaga in dai zan dawo, akwai wani wanda ma ya ce wai kai yaushe za ka gama dawowa? To kaga in dai zan yi waƙa to zan ta dawowa. Kuma duk mawaƙa ƙara dawowa suke. Ko Umar M Sharif ne ya yi waƙa ya kuma zuwa zai yi wata, to ya sake dawowa ne wata. To kuma wannan na sake dawowan tana burge mutane yau.
Hallau dai mutane na so su ji ce ta bakin Abba Sale. Menene yasa ake ce masa Baba Tsoho? Kuma wanda dalili ne yasa idan an ce masa Baba Tsoho a shafin TikTok sai ya fito cikin farin ciki ya ba mutane amsa, wanda dalilin haka ma yasa dan wannan ne wasu suke son sa. Amma dai A ganin mutane wannan fa ba kalma ce da za ta yi masa daɗi a ransa ba. Shin yana jin ɓacin rai ne dannewa yake, ko kuma a'a shi abin bai taɓa ɓata masa rai ba? Wannan gari ka.
Akwai wani bidiyo da na taɓa yi, sai wani ya ce min wai wannan tsoho ne ko yaro? Sai na ɗauko comment ɗin nan nasa, sai nake cewa kai yanzu ka kalle ni ka ce min tsoho, ta ina ne kama da tsoho? To shine lokacin Cizo Germany ma ya fito yi magana, yake cewa to ai kai ta ina kai kama da tsoho, ana ganin ka sufuli sufuli waye waye, yayi maganganun sa dai. Sai Kamal aboki na ga shi ma yayi magana, ya ce wai wannan za a kawai, sai magana ta trending. To sai mutane sai suka fuskanci dama wasu in suka yi min comment suna so da ba su amsa, sai suka fuskanci kamar in suka ce min wannan baba tsohon na fi ba su amsa, eh, sai suka dinga cewa baba tsoho, baba tsoho. To daga baya na gaji da amsawar, ina daina amsa, shikenan sai suka daina faɗa. Wannan shine kawai abin da yasa ake cewa wani baba tsoho.
Yanzu haka dai akwai tambayoyi da dama, amma kafin mu karkare shirin akwai 'yan ragoyin tambayoyin da za mu kammala. Mutane dai na so su san cewa Abba Sale menene dalilin da yasa baya yin fim, ba kuma ya buɗe kamfanin fim ba, duk da kasancewar an san cewa duk abin da zai yana yin nasa na kansa. Menene dalilin da yasa ba a ganin sa a fina-finai, musamman ma yanzu da harkar fim din ta zama ruwan dare, tunda yanzu gashi nan zango-zango kala-kala za a yi ta ɗaukar fina-finai daban-daban, amma da har yanzu Allah bai sa an taɓa ganin sa a cikin ko ɗaya ba, duk da dai ya riga ya fito a cikin fim ɗin Asin da Asin, amma ba kamar wannan ba. Wanda dalili ne yasa bai kago series nasa na kansa ba? Ko za ka iya ba mutane wannan amsa?
Gaskiya abin da ya sa ba na yin fina-finai ko kuma ba na shiga cikin fina-finai, abubuwan na ne da yawa. Wai mutuwa ta je kasuwa. Kaga ɗan kasuwa ne ni, kuma makaɗi ne ni, mawaƙi ne ni, manazarci ne ni, abubuwa da yawa duka ina yin su. To yanzu idan alal misali na ce zan fara fim ko kuma zan fara series, to zan ɗanɗana wa mutane zuma a baki ne in daina. Amma ina nan ina shirye-shiryen, idan Allah ya bani lokaci to zan ƙirƙiro wani series nawa in dinga yi. To amma na fi so sai na nutsu sosai, to sannan zan fara yin wa'annan series ɗin insha Allah nan ba da daɗewa ba. Sannan abin da yasa ba a gani na a cikin fina-finai, wannan dalilin ne. Kar yanzu yanzu nan na zo na shiga cikin fim ɗinka, labari ya je ya ƙara kirawo ni kuma ina wani abin. Kaga maganin bari ka a fara zan ɓata wa mai fim rai. Ina wani abin, kai kuma ka kira ni, zan ƙarasa maka fim ɗinka. To amma Asin da Asin da kai magana na boss ɗina ne Adam A Zango, wannan abu namu ne, maganin akwaɓe mu. Ko me nake yi zan iya katsewa na je na yi abinsa insha Allah. Wannan dai shine a taƙaice.
Tambayar ɗan auta ta ce shi kuma a tambaya masa Abba Sale kan cewar yaushe ne zai dawo comedy interview kamar wanda yake na Muleka India.
To comedy interview a wannan shekarar da za mu shiga, in Allah ya so ya yarda, zan dawo yin comedy interview babu kama hannun yaro. Comedy interview kamar yadda nake yawan yi da fa a sati sai in yi guda biyu, sai na zo na rage yi. To in Allah ya yarda shekarar nan da za mu shiga 2023, in Allah da comedy interview sai kun ce ya ishe ku insha Allah.
Akwai tambaya wadda ka san an maka ita, wadda kai ma in bata shigo shafin mu ba, akwai ta a ranka wadda zaka kara mutane haske akai?
Tambayoyin da mutane suke yawan yi min, wai ni ma'aikacin algaita ne?
Yawwa.
Ana yawan yi min irin wayannan tambayoyin, wai ni ma'aikacin kawai a wuce wajen.
Eh, to ko zaka dan gwada musu
Kafcan algaita?
Kafcan algaita haka.
To zan iya yin kamar murya biyu.
Amma a taimaka ita baba tsoho daga ciki.
To salamu alaikum. Kamar da yadda kuke gani, ni ne Baba Dattijo. Yawa, na ga yaya Nura ya zo ya sa ni a gaba yana taimun tambayoyi. Yawa. Sannan akwai Sheshu, shi ma ka san wannan mashaƙi ne. Sannan akwai Billali wanda za ka je na cewa kai ina kake dan babanka. To na gwada.
Gaskiya ne. To masu sauraron mu, a duk lokacin da shirin mu ya zo azama, muna kulle shi da zaɓin ra'ayi. Zaɓin ra'ayi abin da muke cewa shine dole za mu ciwo su jarumai a Kannywood wanda zai gaya mana ga wanda ya fi ƙauna. Za kuma mu ɗauko masa a mata ya gaya mana ga wacce ya fi ƙauna. Haka zalika a TikTok zai gaya mana wanda ya fi ƙauna. Kun fahimta ko? Saboda dole akwai jarumin da dole ya gwammace ya zaɓe shi fiye da kowa. Yanzu Abba Sale, a cikin jaruman Kannywood, tsakanin Adam A Zango da Ali Nuhu, wa ka fi ƙauna saboda Allah?
Na faɗi. Ka san akwai tambayar da in aka yi maka in baka santa ba, me zaka ce?
Ba magana faɗuwa. A'a.
Ka faɗi ko?
Babu faɗuwa.
To ni na faɗi.
Babu faɗuwa.
To ni ban sani ba.
A'a.
Saboda na faɗi kawai. A'a, na faɗi.
Dole a'a, ba zai yi ba.
Misali yanzu aka zo aka yi ma wata tambayar da baka sani ba, me zaka ce?
Wannan ba tambaya ce da baka sani ba.
A ban sani.
Za ka iya rantsuwa da Allah baka sani ba?
Na rantse da cinya. A ashe ba 'yan Indiya.
To shi kenan.
Gaskiya ban sani ba.
Abba Sale da wannan tambaya ta yi masa nauyi. Tamkar baya son amsa ta. Saboda haka za mu je gaba, amma ka'idar kujera in dai ka hauta sai fa ka faɗa. To za mu je gaba, a cikin jarumai mata wace jaruma ce za ka iya aura?
Nafisa Abdullahi.
Ita kaɗai?
Tana ƙauna, tana burge ni.
Za ka iya aure ta kai zaman aure?
Kuma yanayin mu ma iri ɗaya, saboda ni ka kula, a ka san dalilin da yasa na ci haka, in ga kula ni ban cika shiga shirgin mutane ba. Ita kuma za ka ga ita ma a ware take abinta. Ni ko da yaushe za ka dinga gani na a ofis ɗina, ba wai yau in tafi wancan background ɗin wancan, in tafi wancan. Ni ma ita ma haka za ka ga ta yi packaging ɗin kanta, tana rayuwarta ita kaɗai, maybe ma ba mata ƙasar yanzu haka maganar da ake yi. To ni wannan rayuwar tana burge ni.
Mai sauraro, duka duka dai anan muka kawo ƙarshen wannan hira ta wannan mako. Sati mai zuwa in Allah ya kai mu za mu ɗora daga inda muka tsaya, domin tilin tambayoyin Abba Sale suna da dama, amma ba za ta yi mu kawo su ɗaya bayan ɗaya a wannan zama ba. Allah ya sada mu da alkhairinsa. Amin sun amin. Amma kafin mu je ƙarshe, zai karkare da saƙon ba da shawara zuwa ga ma'abuta kallon shirye-shiryensa. Abba Sale, akwai saƙon da zaka ba wa
masu kallon ka?
To ni dai masu kallo na, shawarar da zan ba su, ko in ce abin da saƙon da zan tura musu, mu ci gaba da kasancewa in Allah yadda. Akwai abubuwan da na shishirya insha Allah wanda zan dinga ƙayatar da ku, zan ci gaba da ilmantar da ku kamar yadda kuke cewa ina tsage gaskiya duk ɗacinta. To gaskiya in ta zo ko a kankin kaina ne, in Allah yadda zan ci gaba da faɗanta. Haka zalika idan nishaɗantarwa ne, zan ci gaba da nishaɗantar da ku. Idan ilmantarwa ne ma, zan ci gaba da ilmantar da ku. Idan faɗakarwa ne, duk dai yawwa.
Masha To Allah ya saka da alkhairi.
Masha Allah. Masha Allah, na gode sosai yayi.
Babu wanda ya kai ku iya aro kaya, shiga gidan haya, hawa mota haya, packaging da a duniya ni ban ga wanda ya fi ku iyawa ba.
Sha sha sha.
Wannan fa ba komai bane ba illa acting. Ya kuke gani, na iya acting?
To je ka.
Ya za mu yi magana kuma kana korata?
Shine dalilin.